Wannan abin da ke fuskantar yawancin mutanen zamani, musamman mata, idan an zo wurin zabi mutumin da za su aura. Akwai lokacin da ya wuce wadda idan mutum na son ya kalli fim, baka da wani zabi da yawa. Akwai cassette, akwai CD, kurum da ka je ka siyo shi ɗin zaka kalla. Wani lokacin mukan iya kallon fim ɗaya mu maimaita, mu maimaita, mu maimaita. Ta haka zabin ka baya da yawa. Ta haka ka kalli an wuce wurin. Wannan lokaci ya wuce. Amma yanzu mun samu kanmu a wani lokacin da zabin na da yawa. Netflix, Amazon Prime, Apple TV. Shin ka taɓa nazarin cewa akwai lokacin da kake ka zauna kana neman fim ɗin da zaka kalla, sai ka yi awa ɗaya ba ka yi settling akan fim ɗin da zaka kalla ba? Yana faruwa. Wani lokacin kana ka zauna ka dinga canja channels, ka canza wannan channel ɗin, ka kai wannan channel ɗin, ka kai wannan channel ɗin, kafin ka farga ka ɓata lokacin da da a ce ka yi settling kan movie ɗaya ne da ka kalli ka wuce gurin. Amma sabida kana ganin za a iya samun fim ɗin da ya fi wannan, za a iya samun wani program ɗin da ya fi wannan, ta haka bari in dinga sake channel, bari in dinga sake tashoshin, kafin ka farga ka ɓata lokaci. Wani lokacin muna ɓata lokacin ma ba mu samu mun kalli fim ɗin ba. Mai yasa? Sabida muna da zabi. Zabin da ke kan Netflix yana da yawa. Ka gan yanda zabi yayi yawa a huskan mutum yake ɓata mutum lokaci kenan.